Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allahu shi kuma wannan sirri da kuka gan shi, sirri ne na mallakar baƙin bawa, ma'ana sirri ne na mallakar baƙin hadimi, sirri ne na mallakar baƙin rauhani wanda zaka dinga baƙaƙen ayyuka da shi. Ayyukan nan sun shafi taransifa ne, ɗauko wani abu daga wani abu daga wani guri, tura shi zuwa yi wani aiki, baƙin aiki kamar yaƙar wasu mutane da aka san 'yan ta'adda ne, rusa wani guri da ya zamana ya kamar gurin bauta wadda baka so a gurin wannan, ko ya zamana wani ya maka wani abu na galari. Kuma shi wannan baƙin bawa idan yana tare da kai, in Allah ya yarda, in dai bindiga ne ta cika, bi iznillahi ta'ala ba za ta cika ba. Haka kuma duk wanda ya maka wani mummunan jifa, insha Allahu ba zai kawo gare ka ba. Shi wannan hadimi yana kawo maka bayanai. Haka kuma in mutum ya zo maka da aiki, insha Allahu cikin yardar Allah, cikin ƙaramin lokaci in Allah yarda buƙatarsa za ta biya. Kuma hadimi ne wanda ana dabarin abubuwa iri-iri da shi. Shi dai wannan hadimi kamar yadda kuka gani zai bi ka, zai maka biyayya. Kuma hadimi ne wanda yake kawo kuɗi, kuma hadimi ne wanda yake kawo kuɗaɗe sosai. Hadimi ne wanda kowace irin sauga ta makaranta ana yi da shi, yana yi domin ma'abocin ƙarfi ne. Ma'ana da mun faɗa, kowa ya riga ya sani wannan sirri ne da ake ɗaukan narja ya ilu, yadda za ku yi mu'amala da shi da dukkanin 'yan uwan shi da familin shi. To da farko idan mutum zai aiwatar da wannan sirri, insha Allahu ana samun fatar baƙar akuya. Idan aka samu fatar baƙar akuya, za a rubuta qul huwa ilayya annahu istama'a nafarun narjiya ilu minar jinni narjiya ilu faqalu narjiya ilu inna samina narjiya ilu qur'anan ajaba narjiya ilu yahdi narjiya ilu ila rushidi narjiya ilu. Sai ka rubuta sunanka a ƙarshe, sai ka rubuta sunan mahaifiyarka, sai ka rubuta sunan mahaifinka. To idan ka rubuta wannan, insha Allahu, to daga nan za ka samo turaren kundar. Za a samu turaren kundar. Idan ba a samu turaren kundar ba, za a samu turaren 'yar sarki. In ba a samu turaren 'yar sarki ba, za a samu turaren sarki. To idan aka samo shi, za a shafa akan wannan rubutun. Idan aka shafa akan wannan rubutun, mutum za ka samu kendir guda shida. In ka samu kendir guda shida, za ka samu namijin goro guda takwas. Idan aka samu namijin goro guda takwas, za a sassa a tsakiyar kendir kamar yadda kuka gani. Mutum zai samu gishiri. Idan ya samu gishiri da hoda, da bayan ya samu hodan nan, zai samu soda, zai haɗa su ya daka. Idan ya daka su, zai zagaye guri. Idan ya zagaye guri, a tsakiya ma zai zuba, sai ya rubuta Allahu, sai ya sa sunan shi a ƙasa. To insha Allahu yadda ake a sirrin, ana jan ajib yanar ilu wal jinnu sarsilu, ajib yanar ilu wal jinnu sarsilu. Ana karanta shi ne kafa 1000. Duk 1000, duk kafa 100 mutum zai huɗubar Allahumma bi haqqi arshi arshi qarshi qarshi azarshi azarshi har ila akira, har zuwa ƙarshen ta. To insha Allah tun kafin ka kammala dubun ma zai zo. Da ya zo, ko dai zai zo maka da kuɗi, ko zai zo maka da wani zobe, ko zai zo maka da wani abu na girma, insha Allah zai baka. Daga nan zai faɗa maka da yadda zaka ku dinga mu'amala da shi. Kowane irin kuma mu'amala yana yi, sai dai ma'abocin sanyan ka baƙin akuya ne. Kuma insha Allah yakan zo da zobuka da yawa a hannun shi ya baka, kuma duk wanda ka bayan Allah da shi ma zai dinga mu'amala da wannan narjiya ilin insha Allah. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Kuma yadda kuka ga wannan layar kamar yadda aka haɗa, tana kuma yin layar ɓata insha Allah. Sannan haka wanda yake so ya yi layar baduhu, layar baduhu ma'ana layar ɓata, layar da da an biyo ka nan take in Allah yadda ka ɓata, da an nuna ka da bindiga insha Allahu nan take ka ɓata. Kuma laya ce wadda insha Allahu da zarar kana so ka ɓace, ka yi ba duhu yadda ba wani mutum da zai ganka, za ka dinga ganin mutane kawai babu kawuna ne. To insha Allahu ga yadda ake haɗa layar. Da farko mutum zai samo baƙar fata, fatar baƙar ɗan tayin mage. Idan ya samo, zai zo ya samo ƙwan makwarwa. Idan ya samu ƙwan makwarwa, zai samu baƙar takarda. Idan ya samu baƙar takarda, zai samo sumar makauniya da sumar makaho. Zai zo ya haɗa su. Idan ya haɗa su, zai ƙona, zai samu ruwan kashe gobara, da su za a haɗa tawadar. Idan aka haɗa wannan tawadar, za a rubuta waja'alna min baina aidihim ɗibo wa min khalfihi ɗibo fa aghshaynahum ɗibo fa hum la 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 ɗibo.
To idan mutum ya rubuta wannan ƙafa uku a baƙar takardar nan zai naɗe. Idan ya naɗe zai zo ya kullum zai dinga ɗiga mata nono ɗan kaɗan kaɗan a kanta. Kullum ka ɗiga za ka ga ta shanye. Kullum ka ɗiga za ka kaɗa wannan nonon. Idan za ka ɗika wannan nonon da baduhu za ka haɗa su ka daka, sai ka zuba a cikin wannan nonon, sai ka dinga wannan da shi. Sannan za ka je ka samo ciyawar maƙabarta, da shi za ka dinga turara wannan layar. Da shi za a dinga turara ta, da shi za a dinga turara ta har zuwa ta samu kwana 7. To za a samu ƙawanya, za a sa mata gabar, yamma, kudu, arewa. To in an yi wannan za a zo a samo kendir guda shida, za a samu namijin goro guda takwas. Idan aka samo za a sa ta a tsakiya, za a karanta mata Yasin 41 a tofa. Amma lokacin da mutum zai fara karanta Yasin 41 nan, ya tabbatar ya sa mata sarƙa, ma'ana ya sa sasari ya ɗaure ta. Domin kana cikin karanta Yasin ɗin in kai wasa za ku yi bankwana da ita, shikenan za ta ɓata. To za a karanta mata Yasin 41. Kana gama karanta 41 sai ka sa hannu ka dafe ta, dan za ta tsitsinka sarƙoƙin. To insha Allahu daga nan za ka ɗauke ta. In ka ɗauke ta, in kai za ka yi amfani da ita, sai ka tofa mata yawun bakinka. To daga nan Allah da koda mutane ma abota cin amana wanda za ka ba su layar ɓata su gudu da ita, ko su ce sai in suka gwada ta yi su ƙi dawo maka da ita. Kuma wannan laya bindiga ma ba ta cinta, ana nuna ta da bindiga wallahi layar za ta fashe. To idan ma da wannan matsalar insha Allahu, to shikenan in ka ɗiga wannan nonon, to daga nan shikenan ka gama da wannan layar. Shikenan duk lokacin da ka so insha Allahu da zarar ka riƙe ta, in ka karanta waje Allah min bayna aidihim, insha Allahu daga nan zaka ɓace. Kai kana sa ta a hannun hagu ma zaka ɓata, haka kuma inda tana jikinka insha Allahu bindiga ba za ta ci ka ba. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Wannan a jarraba ta mujarraba ce.